Assalamu alaikum, ni da ɗalibata kashi na 26. Jiya Hafsa ta yi jikinta ya yi sanyi, ɗakin Laure ta nufa ta yi sallama. Zaune ta same ta kan keken guragu, ga ƙafa ɗaya na mai lafiya ga kuma wadda aka yanke, har dungun ya kusa warkewa. Salati kawai take a cikin zuciyarta. Zama ta yi suka gaisa, nan Laure ta fara hawaye tana neman yafiyar Hafsa. Nan ta ce ta yafe mata, ta bar ɗakin cike da tausayinta. Inda aka ce shine ɗakin ta ta wuce ta buɗe haɗe da shigewa. Mutuwar tsaye ta ganin irin dukiyar da aka kashe a ɗakin. Komai na ɗakin pink and white ne. Murmushi ta yi a fili ta ce, "Ai sana'ar mijina ne, haɗa ɗaki, dole ya min wanda ya fi na kowa." Kan gado ta faɗa ta yi kwanciyarta tana tunanin mijinta. Can ta duba agogo ta ga ƙarfe 1, nan fa ta shiga toilet ta yi alwala ta yi sallah ta gyara fuska sannan ta rufe ɗakin ta nufo ɗakin mama. Ai nan ma sakin baki ta tana kallon ɗakin haɗe da yabawa. Nan mama ta kawo mata abinci ta ci za ta fita baba ya shigo. Rungume sa tai tana murna, shi ma cikin jin daɗin ganin yadda ta yi kyau haɗe da yin bulbul da ita. Yake tambayar ya suke, cikin farin ciki ta ce lafiya suke. Nan baba ya zauna kusa da mama yana mata murmushi. Ita kuwa ganin Hafsa ya saka ta ƙi kallonsa tun bayan da ta yi masa sannu da zuwa. Ko da Hafsa ta lura da haka sai ta fita tana cewa mama ta tafi gun su Fatima. Bayan ta isa gidan, gun mamansu ta je ta yi sallama, ta yi mata alasa alkhairi sannan ta nufi gun 'yan matan. Fatima na ganin ta ce, "Ki koma, sai yanzu ki ga damar zuwa ko?" Cikin langwaɓe kai ta ce, "Sorry Mrs. Kabir, wallahi ina gun mama, kin san tunda na bar gidan sai yanzu na je." Fatima ta ce, "Eh, haka ne fa." Nan ƙawayensu na school ɗin sai kallon Hafsa suke yadda suka ta zama babbar yarinya. Da yawansu sun yi mamaki da aka ce sa Aliyu ta aura. Ashe soyayya suke, amma suka ce sai yake cewa ƙanwarsa ce. Nan dai aka yi ta fira amarya da ƙawayenta inda suke ta jayayyarta ganin an kusa kai ta, ita kuwa duk a tsorace take don Kabir daga ganinsa ba zai saurara mata ba. Su kuwa ƙawayensu sai tsokanar ta suke suna nan aka zo aka tafi da ita aka yo mata faɗa. Tukun sannan mama ta fito da ita don miƙa ta gidan Kabir. Nan su Hafsa ‘yan kai amarya aka yi ta fitowa ana shiga mota. Hafsa motar amarya ta shiga don Satuni ya turo mata message kada ta sake ta shiga motar wani gardi ya kalle masa ita. Ta shiga motar da direba zai kai amarya a cikinta. Ya so ya kai ta to yana tare da su Daddy. Masha Allah, gidan amarya ya yi, nan aka yi ta watsewa duk da Hafsa ta so zuwa gidan Sa'ada da Zakiya, amma ba wanda zai kai ta, direba ya tafi. Gidan duk an watse, daga amarya sai ƙanwar mamansu da wata budurwa sai Hafsa kawai suka rage gidan. Na Hafsa ta ji an yi hom, da sauri ta fita don dubawa ko direba ne ya kawo wasu. Tana zuwa ta ga shi ne ya kawo Kabir ango. Nan ta nufo su, a daidai sa'ad da ta isa, Kabir ya fito cikin manyan kaya fuskar nan a washe kamar an masa bishara da gidan aljanna. Yana ganin Hafsa ya ce, "Gaskiya antirmu kuma ƙawar mawan ɗina kin kyauta, don dama yanzu zan shigo na fito da duk wadda ta zauna mun gida don ya kamata a bamu guri haka nan." Yar dariya Hafsa ta yi don ta san Kabir yadda yake rawar kan nan yau Fatima za ta ji jiki, sai ta ji wani tausayinta. Mota ta buɗe haɗe da cewa, Sannu masu gida, to akwai dai anti ƙawar ummansu a ciki, za su yi mata ‘yan gyare-gyare sannan su fito, in kuma korarsu za ka yi ga wuri nan." Tana kaiwa nan ta shiga haɗe da cewa direba gidan Sa'ada zai kai ta. Bayan sun isa gidan Sa'ada kai tsaye ta je ta rarrashi Sa'ada akan ta yi haƙuri, abubuwa sun daɗe ne shi yasa, amma za ta zo mata yini. Nan ta barta tana shan kuka. Kai tsaye gidan Zakiya suka wuce, can ma kai tsaye ta je ta fito ta ce direba mayar da ita gidansu. Ko da ta shiga gida gun mama ta je ta ci tuwo tukun ta koma ɗakinta ta yi wanka da sallah ta kwanta akan bed ɗin ta. Babu jimawa kiran sa ya shigo a wayarta, tana ɗagawa ta fara sakar masa kukan shagwaɓarta. Shi kuwa cikin rarrashi ya ce, "Sorry kin ji sultina, wallahi ina busy ne, duk a gajiye nake, yanzu kina ina na zo mu tafi gida?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ina nan gidan mama kuma a ɗakina." To ya ce haɗe da datse kiran. Bai fi minti 15 ba ya shigo cikin gidan bai samu kowa ba, kawai ya wuce ɗakin Hafsa. Ya murɗe ƙofar, kwance ya same ta, da gudu ta faɗa jikinsa ya rungume ta haɗe da juyawa da ita suna dariya. Hancin ta ya ja ce, "Oya mu je. Kin zo mana gida ko?" Murmushi ta ce eh ɗin haɗe da riƙe masa hannu suka fito. Ɗakin mama suka je, bayan sun gaisa sai ya ce, "Mama, a sa min tuwo." Da sauri mama ta jawo tiren da ke gefenta tana murmushi haɗe da cewa, "O Aliyu, baka gajiya da cin tuwo." Murmushi ya ce, "Ai mama tuwonki na daban ne." Ita kuwa Hafsa ta sha mamakin yadda sa ya irin wannan shaƙuwar da mama. Bayan mama ta yi sabin insa tura masa gabansa ta yi haɗe da cewa Hafsa ta kawo masa ruwa. Turo baki Hafsa ta yi ta ce, "Ni mama na ga ma baki wani ji da ni yanzu." Yar dariya mama ta yi ta ce, "Eh, na ga alama kina kishi da Aliyu ko? To eh, na fi ji da shi a kanki." Tana faɗa ta bar musu ɗaki. Shi kuwa sa sai dariyar mugunta yake wa Hafsa. Kwafa ta fita ta kawo masa ruwa haɗe da zama gefensa tana Mitsinarsa. Share ce ya kama cin tuwonsa, ya fita tsakar gida ya wanke hannu, ya yi wa su mama da Laure sai da safe da ke zaune a tsakar gida. Nan mama ta koma ɗaki gun Hafsa, ta ce bara na baki wani magunguna. Nan ta shiga bedroom ta fito da wata jarka wadda tsumi ne a ciki. Ta ce ungo maganin basir ne, kullum ki sha uku a rana, kada ko da in kin je gun mijinki kina jin zafi za ki daina. Ta miƙa mata wasu magunguna ƙulle a leda ta ce ki riga sha da madara, in sun ƙare ki mun magana. Kuma kada ki bari mijinki ya ga kina sha, ya gansu, ki saka a jaka. Cikin murna ta karɓa jin har da maganin daina jin zafin nan wanda dama tana son yi wa mama magana tana jin kunya. Nan suka yi sallama ta fita gunsa. Haka fa rayuwa ta yi ta tafiya gunsa da Hafsa, kullum suna cikin farin ciki da juna. Dan yanzu Hafsa tuni ta aji kunya, tana faranta wa mijinta haɗe da ya masa biyayya. Kuma yanzu ta daina jin wannan zafin, kullum suna manne da juna, in ya fita suna yin waya akai-akai. Ɓangaren su amare ma babu laifi, love kawai suke sha abinsu, musamman su Fatima da Kabir ɗinta, dan Kabir babu sauƙi abinda kullum abu ɗaya tun Fatima bata saba ba har ta saba hakan. Yau ya kama weekend, Sani zaune Hafsa na tsakiyar cinyoyinsa yana mata tsifa, don komai sa yake mata ko taya ta su yi tare. Daga ita sai wani ɗan wando iya gwiwa da ‘'yar riga iya cibi, sai shagwaɓarta take zubawa son ranta. Can ta kama tari, daga nan sai kakarin amai, da sauri ta tashi ta shige toilet ta dinga kwara amai. Shi kuwa sa a rikice ya biyo ta yana tambayar ta lafiya, me yake damunta, ko ta ci wani abu ne. A hankali ta ce a'a. Taimaka mata ya ce ta wanke bakinta, sannan ya canza mata kaya ce baby mu je hospital. Dire-dire ta hauyi ita a'a kada a yi mata allura. Lallaɓa ta ya ce ba zai bari a yi mata ba. Sannan ta bisa suka wuce asibiti. Wata private hospital suka je, nan sa ya buƙaci son datto mace ta duba masa sirtinsa. Na aka haɗa sa da wata datto ta fara bincika Hafsa, ta yi mata ‘'yan tambayoyi, shi kuwa sa yana zaune tana kan cinyarsa ake duba ta. Na aka bata wata ‘'yan roba aka ce ta yi fitsari. Nan ta tashi har zai bi ta. Datto ta ce a'a, ya jira ta ta fito. Babu jimawa ta fito, miƙa mata robar ta yi. Na aka auna fitsarin, a take a gano tana da ciki a jikinta. Ko da ta faɗa musu wani irin ihun murna sai ya rungume Hafsa, ita ma cikin murna ta ce yaya mun kusa zama parent mu ma ko? Eh ya ce haɗe da cewa alhamdulillah. Ita kuwa datto sai kallon su take don sun bata sha'awa. Nan sa ya ja ta bayan an mata scanning an gano cikin wata 2 ne. Hannunsa cikin nata suka fito, fuskar su cike da farin ciki. Za su shiga mota suka ji wata na cewa baiwa Allah ke ce Hafsa? Da sauri sa da Hafsa suka jiyo. Ƙurawa wadda ta tsaida su ido Hafsa ta yi, a take ta gane lebo ce wadda suka mata mugunta suka haɗa baki da Kamal suka kai ta step quarters. Ya tsina fuska sai ya ce malam lafiya, malama lafiya? Duka ta yi haɗe da bayyana kanta tana roƙar Hafsa yafiya, nan ta ce ta yafe haɗe da kallon sa ta ce my dear mu je. Nan suka shige suka bar gun. Ita kuwa ta gane sa Aliyu, kuma ganin sa haka ya tabbatar mata masoya ne kuma ma'aurata. Tun a mota sa sai nan nan da Hafsa yake yana tambayar ta me take so na masu ciki ya siya mata. Cikin shagwaɓa ta ce mu je ni dai gun momi na, ka kai ni gun ta nake so. Murmushi ya ce to my princess. Wayar sai ya ciro ya fara sanar da momi da su mama babu ko kunya, sannan ya kira su Mubarak da Kamal sannan Kabir. Lokacin da ya kira Kabir suna tare da Fatima a kicin yana taya ta aiki. Aiko da ya ji sa ya ce Hafsa na da ciki, ai sai ya kalli Fatima ya ce oya mu je, Allah ba zai yi ba, mu je ni ma na ba da himma ko baby na yaya ya sami ƙanwa, kin ga sai a yi ‘yar gida a haɗa zumunci, ya faɗa haɗe da kashe mata ido ɗaya. Ita dai murmushi ta yi ta bi ta suka wuce ƙuryar ɗaki abinsu. Su kuwa sa a gidan momi suka nufa, bayan sun isa Hafsa na hannunsa suka wuce ciki. Ita kuwa Hafsa bata so zuwa gida ba, ta fi so gun mijinta, dan dai kawai bata nuna hakan ba. Ko da suka isa gidansu ɗakin ta aka wuce da ita. Nan jama'a suka ci gaba da zuwa ‘yan barka. Yayin da umman su Fatima ta ja Hafsa domin yin wanka. Shi kuwa sa cikin ɓacin rai ya koma gida don bai so ko da minti ɗaya ne ya rabu da sultin shi. Dan dai kawai baya son ya cika yin musu da momi ne shi yasa ya haƙura. Hafsa sarkin tsoron ruwan zafi, haka dai Umma ta gashe ta da kyau har aka gama ta fito daga bayan ta nufo ɗaki. Su Zakiya, Sa'a da Fatima duk sun cika ɗakin kowacce da tulelin cikinta. Murmushi suka yi da suka ga Hafsa, nan suka fara tsokanar ta suna dariya. Zama ta yi ta saka kaya ta shirya yayin da baby ke gunsu suna ta santin yaron. Suna dariya ya ci da ci gaba da tsokanar ta. Ita ma dariyar ta ce ku ne abin dariya, kuma abin tsokana, za ku ji yadda haihuwa take tunda har na haihu ai wankan jego ba zai bani wuya ba. In kuma kuna dariyan na dawo gida to kowaccen ku ita ma gida za ta dawo. Nuna Fatima ta ce balle ke in kin dawo mutumin ki ya zama abin tausayi dan da gani baya da haƙuri. Fatima ta ce ke dai bari dan mayawan ɗin in dai gun harka ne ba sauƙi, shi yasa da wuya mu yi faɗa in ma mun yi shiryawa Muke wallahi ko dan saboda in dare yayi. Shiru ta yi ganin su Mubarak da Yaya Ahmad shi da Anti Salma matarsa da sa yana riƙe da ɗansu. Kabir da Kamal a bayansu sun zo duba jariri. Fatima ta tashi tana gaida su haɗe da karɓar Amir ɗan Yaya Ahmad da ke hannunsa. Ai da sauri Kabir ya ce ma yawan a yi a hankali, kin san fa da akwai ajiyata a jikinki. Dariya Yaya Ahmad ya ce, "O ni da sabon shiga." Bebin Sa'ada ta ba su suna kallo suna yaba shi, masha Allah. Suna mamakin rashin kunya irin ta Kabir. Ita dai Zakiya gun mijinta ta matsa tana masa shagwaɓa, ita ice cream take so. Shi kuma yana lallaɓa ta ta yi haƙuri saboda bebin su kada ta haife shi da mura. Sani ya lura da su, murmushi ya ce, "O yaran nan, Allah ya shirya ku." Kallon Hafsa ya ga tana dariya kusa da ita ya dawo ya ce, "Sulti, me kike so? Me kike wa dariya?" Kallonsa ta ce, "My dear, su Sa'ada mana." Yaya Mubarak ya wani jata waje, ba za a yi maganar a gaban mu ba. Fuska kalar tausayi ya ce, "Ai ni an gama da ni tun da an maido min ke gida." Tura baki ta ce, "Yaya, har fa wanka suka min da ruwan zafi kamar zai ƙona ni." Dan zara ido ya ce, "Sai da na ce wa momi su miki a hankali," ya faɗa haɗe da kai bakinsa saitin kunnanta. Ya ce, "Sun zo, zan zo da dare, amma ba zan bari kowa ya ganni ba, in gaisa da bebi na." Ya Ahmad ya ce, "Oh friend, a gabana Allah zan sanar da su Umma, ai tana gidan." Tsaki sa ya haɗe da miƙewa ya ce haɗe da miƙewa ya ce, "Ka daɗe baka faɗa ba." Ita dai Anti Salma sai 'yar dariya take nan. Ya Ahmad ya bata bebin ya kalli Hafsa ya ce, "Ƙanwata, Firen ya koya miki rashin kunya ko?" Sa'ada ta shigo ta ji maganar, da sauri ta ce, "Yaya, ita ma fa wallahi ta koya masa." Hararar ta Hafsa ta yi, suka saka dariya nan suka fice suka bar matansu nan don su yi ni a nan. Haka fa suka zauna suna ta firarsu da labarin zaman mazajensu har suka ci abinci suka yi sallah. Suna liƙe da bebi da mamansa, ba su bar gidan ba sai dare. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare sai ya kira Hafsa ya ce, "Ba kowa ɗakin ki?" Ta ce, "Eh." In shigowa za ka yi ba damuwa don bebin na fat ɗin mama da 'yan barka dare shine na fito na ga duk manya ne. Cikin jin daɗi ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Yana faɗa ya kashe kiran ya shiga cikin gidan. Ɗakin ta ya nufa, ai da gudu Hafsa ta yi hugging ɗinsa. Kafin ta ce wani abu ya cakki bakinta ya fara kissing. Ba musu ko gardama Hafsa ta biye masa, suna mugun romantic juna kamar za su cinye juna. Ganin zai wuce iyaka yasa ta tsai da shi. Cikin dubara ta ce, "Na ji ana kira na, ƙila bebin ka ne ke kuka. Bara na je." Nan ta fita ta bar sa zaune ya wani lunshe ido. Tana fita ta haɗe da mama za ta kawo bebi yana kuka. Handala ta yi danda mama ta same su a cikin wannan yanayi, ai kashinta ya bushe. Mama ta ce, "Ina za ki na ga kin fito?" Cikin ina ina ta ce, "Dama yaya ne ya zo yanzu ya ce na karɓo ya gansa." Miƙa masa shi ta yi haɗe da cewa, "To wallahi ki bi dai a hankali banda zama gadda juna. In ma na ji shiru za ku ganni." Cikin jin kunya Hafsa ta ce, "To mama, kin san ma haka ba zai faru ba." Girgiza kai maman ta ta wuce. Hafsa ta koma ɗakinta. Tana shiga ta aza masa bebin a cinya haɗe da yin ajiyar zuciya ta zayyana masa fitar ta kenan ta haɗu da mama. Ɗan zara ido ya ce, "O Sulti, da ta gan mu da wallahi na ji kunya. Bara ma na gansa na wuce, ai na rage zafi." Na ya ta kallon bebi yana jin sansa da ƙaunarsa. Kissing ɗinsa ya ce, "Sultina, da ni da bebin nan wa kika fi so?" Murmushi dai ta ce, "Wanda na fara samu shi nake so." A hankali ya ce, "Ni ma haka Sultina. Allah ya bar mu tare. Kin gama mun komai a rayuwata, ni da ke mutuka raba. Lallai da na bi zugar wata zuciyar da ke ce mun kada ka so ɗalibarka. Yau gashi ni da ɗalibata har mun yi aure mun haihu, ikon Allah kenan." Cikin jin daɗin kalamansa ta sumbace sa a goshi haɗe da karɓar yaron tana cewa, "Yaya, ka je kada mama ta shigo." Hancin ta ya ja haɗe da shafa kanta. Yayi wa yaron da ita kiss ya ce, "Ki kula min da kanku, sai mun yi waya." Cikin shagwaɓa ta ce, "Yanzun nan in ka fita ina za ka je?" A hankali ya ce, "Zance." Wata harara ta galla masa haɗe da cewa, "Kai mijin mace ɗaya ne tun da kai suɓutar baki ka faɗa a first night ɗinmu." Murmushi ya ce, "To mai da wuƙar, in ina tare da ke duk sauran mata kallon maza nake musu. Insha Allah ke ce a nan duniya kuma a aljanna matata ke ɗaya." Murmushi ta yi nan dai murmushi dai ta yi mai sauti haɗe da ɗaga masa hannu har ya fita. A daren ranar sun sha kalaman love a waya, sun raba dare suna firarsu ta masoya har bacci ya sace Hafsa. Jin ta yi shiru ya gane ta yi bacci, ya kashe wayar yana kwance ya kwanta cike da farin ciki. Haka fa aka ci gaba da zaman jego kwanci tashi har yau ya kama suna. Inda yaro ya ci Suleiman sunan daji suna kiransa da Khalifa. Mai jego da ƙawayenta ko in ce ‘yan uwanta su Fatima sun sha kyau har sun gaji. Inda gidan cike yake da jama'a, ga mai DJ a compound ɗin gidansu ya saki kiɗa. An ci an sha, mai jego ta sami kyaututtuka gun jama'a. Uban gayyar kuwa har walima ya shirya shi da friends ɗinsa. Haka fa taro ya tashi lafiya inda aka bar mai jego ta ci gaba da wankanta gidansu. Tana samun kulawa ita da bebin sosai gun mama. Kullum sai ya zo sau biyu ya gansu, safe da dare.
Ya kawo musu wannan, ya kawo musu wancan, wannan su sha, sannan su sha romance ɗinsu. Ko da mama ta lura da yadda sake ɗokinsu, ai sai ta shiga kitsa ma tsima ɗiyarta da gyara. Kai har su dilka aka mata. A ranar da ta yi 40 ta koma, kada ku so ku ga irin rawar kan da sa ya yi, ai rana abun ba magana, har kukan daɗi sa ya yi. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa inda Khalifa ya bulbul da shi ɗan fari ya yi wayo, ga yaron da farin jini kamar ubansa. A yanzu watansa 3 kuma sa ya mai da Hafsa sukul, yana so ta zama ko da nursing ce. Inda Sa'ada ta haifi ‘yarta mace, kafin suna Fatima ta haifi ɗanta namiji. Bayan sun yi 40 Zakiya ta haifi ita ma mace. Haka zaman su ya kasance cikin farin ciki da yadda da juna. Inda sa ya je har Gombe ya binciken dangin maman Hafsa, ya dawo ya haɗa su da mama kuma ya taimaka musu. Bayan shekara 5. Gidan Alhaji Suleiman Rabo na leƙa, tun a compound ɗin gidan na ga yara sun kai 14. Kowanne suna wasan su, amma ɗaya na gefe kamar babu shi a gun. Wata ‘yar baby girl ce ta zo gabansu tana cewa, "Yaya Khalifa, ka ga Arfat tana jana." Ya tsina fuska ya ce, "To ai an ce ku daina kun ƙi, bace mun da gani." Da gudu ta yi cikin babban falon gidan. Hafsa ce zaune kan kushin, ta aza ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallon TV. A raina na ce, masha Allah, su Hafsa an zama manyan mata. Ta ƙara haske da ‘yar ƙiba, jikin nan ya yi fresh. Yarinyar na zuwa ta faɗa jikinta ta ce, "Mami, kin ga Arfat na jana, na ga yaya Khalifa ya kore ni." Tsaki Hafsa ta ja ta ce, "Rabu da shi, yaro sai shegen miskilancin tsiya, har ya ce ma daɗin ku bai iya ba. Tun yana yaro ina ga ya girma, ki yi haƙuri. Zan zana Arfat, kin ji?" Sani ya shigo ɗakin cikin nutsuwa, ya ƙara girma ya zama babban mutum, matashi mai ji da naira, haɗe da ilimi, uwa uba kyau, gashi ɗan gata gun matarsa. Yara biyu ne a hannunsa. Wasu sun biyo shi a baya, zama ya yi kusa da Hafsa yana murmushi haɗe da cewa, "Sultina, gida za mu je yanzu." Cikin shagwaɓa ta ce, "Mm ba mu daɗe ba fa, kuma momi tana ciki ta yi baƙi, ai ba ta tafi ba. Ai ba ma tafi babu sallama ba." Hancin ta ya ja ya ce, "Har yanzu ba za ki girma ba ko? Kina da yara huɗu amma kina shagwaɓa." Raɗa masa ta ce, "Ai ni ‘yar yarinya ce a gunka." Murmushi ya ce, "Eh haka ne, ai yanzu ma zuwa na yi mu je ki sallame ni," ya faɗa haɗe da kashe mata ido ɗaya. Yaran da suka shigo su tara, wato uku Kabir, uku na Sa'ada, uku na Zakiya, ya ce, "Macil, yanzu kuma za a zo ɗaukar ku." Khalifa ne ya ja ƙannensa Arfat da ke da sunan Momi Minal da kuma Yusuf suka wuce gun motarsa suka shiga. Sauran yaran na ta wasansu a compound ɗin gidan. Sai ya miƙar da Hafsa yana cewa, "Sulti, mu je, in Momi ta ji shiru ta san mun tafi." Murmushi ta ce, "To mijina." Tammat bihamdillah, a nan na kawo ƙarshen wannan labari, kuskuren da na yi a cikinsa Allah ya yafe min.